Sha.
Yawwa mai doya, cire kuɗinki ki bani canji in samu in je na ɗan yi siyayya, in je in yi abin da zan yi sauri.
Kwana 2 kenan yau ban yi amfani da shi ba, saboda network.
Wayo doya!
Haba Maryam, so nawa za mu gaya miki cewar ki mallaki Moniepoint POS ko don biyan buƙatar kanki da biyan buƙatar kwastomominki.
Moniepoint POS, a ina zan samu dan Allah?
Ka gan shi nan.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana da ke garin Bauchi, ku yi amfani da Moniepoint POS domin biyan buƙatunku na gaggawa da kuma na yau da kullum. Moniepoint POS muna da haba-haba da kuma taka tsantsan da dukiyarku, ga kuma network tsayayya wadda ba ta felin. Muna da sabon tsari ta yadda za ku yi transfer kuɗi daga bankin ku ya zuwa Moniepoint ba tare da kati ba. Muna nan a Khalid Plaza, IBB Road, daura da fadamar Madawe a garin Bauchi. Ko kuma a tuntuɓi shugabar Moniepoint na jihar Bauchi, Alhaji Zakiru na Allah, akan lambar waya 0806 973 5265 ko kuma 0809 292 9900 ko kuma 0703 160 1913.
Yawwa, to na gode, Allah ya saka ustaz.
A'a, na bi baka mana.
Uban me zan miki, sai na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya aka yi haka?
Haba Hajiya, ya zaki haka? Ya zaki ƙara ɗaura mata talla a kai? Ya muka yi da keke ba kya tsoron abin da ya faru a baya ƙara maimaita kanshi ne? Kin san duniyan nan da muke ciki babu gaskiya, masu tsoron Allah sun yi ƙaranci.
Bari in je in ɗauko miki taburma.
Ba abin da ya kawo ni ba kenan.
To, kunun da kika ba mu ne ya ƙare. Shine nace bari in ɗan ɗora mata ko so ɗaya ne ta nemo mana abin da damu ci.
To, daga yau dai Aisha ba za ta ƙara zuwa talla ba. Makaranta za ta koma. Zan sa ta a makaranta kuma daga yau ɗawainiyarta duk abin da ya shafe ta zan na ɗaukan nauyi a kai. Ke kuma zan siya miki injin markaɗe da na taliya.
Allahu akbar, Allah ya saka miki da alheri. Allah ya saka
Anti, na gode, Allah ya saka da alheri.
Na gode.
Na gode.
Allah ya miki albarka.
Na gode, Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri.
Na gode, anti.
Yi wa kai ne. Kai ma gobe baka san wa zai taimake ka ba.
Gaskiya ne. Allah ya saka miki da alheri.
Ni dai zan tafi, sai na dawo.
To shikenan.
Mun gode, anti, Allah ya saka.
Ba komai, sai na dawo.
Allah ya saka da alheri. Mun gode fa. Allah ya saka.
Sunanka?
Sunana Muhammad Jamilu Mai Gilashi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ina waliyin ango?
Allah gafarta malam. Sunana Malam Aminu wanda aka fi sani da Demba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. An daidaita maganan gwaji?
Eh, a gwaji ai an riga an gama komai.
An yi gwaji?
An gama komai, Allah gafarta.
A gwaji ai tun a Legas aka yi.
Ka san hukuma ta amince kuma shari'a ya yarda. To alhamdulillah. Sannan kuma maganan sadaki an daidaita nawa ne?
Eh, sadaki 250,000 ne kuma sun bayar lakadan ba a jina.
Ok, an bayar? Alhamdulillah. Yanzu za mu yi siga.
Ina hijabi na? Wallahi ba za a ɗaura auren nan ba. Wannan bakin auren wannan. Ka ji yarinyar nan? To ko kin ki ko kin so sai an ɗaura auren nan. Sai dai yanda kike kiran shi bakin aure, in an ɗaura ya zamo miki bakin aure. Kai? Bari ma in ji.
To kai ka aminta da auren?
Eh, ni Malam Muhammad Jamil.
Kana neman ka nemi aure a
Na anguwar Dorawa. Na bawa Alhaji Zanna a hannunka Malam Dimba akan sadaki 250,000 wanda an bayar lakadan ba ajalan ba.
To a matsayina na Malam Aminu wanda aka fi sani Demba, na karɓa ma Alhaji Zanna auren Amina.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yanzu sai mu yi addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A'a. Yayi na ga har yanzu ba a ɗaura auren nan ba, sai ka ce auren mutane 10.
Za a ɗaura, ki haƙuri, za a ɗaura.
Malam, miliyan 5 fa.
Za a ɗaura, ki haƙuri, za a ɗaura. Inna lillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. To miliyan 5 ya tabbata.
Miliyan 5?
Kana ji ko waliyin ango? Mu je a motan ku da a tafi da amarya.
Yanzu da a je a ɗauki amarya.
Eh, mu je kawai.
Ranar nan 'yan mata.
To malam, mun gode. Sai an jima. Allah gafarta malam. To mun gode fa. To shikenan, ake kan da kai na mutum.
Ya ji ka yi tare da amarya.
To mai gida mu zo ne ko?
Yau gashi ina kuka bakin aure. Ha, ha. Bakin aure. Ha, ha. Na yi bakin aure. Yau gashi ina kuka. Bakin aure. Ni ban yi dace ba. Ha, bakin aure. Ha, bakin.
Ya aka yi? Ai wato ranka daɗe, komai ya tafi daidai yadda muka tsara.
Allah ko
Aure dai. Ya ɗauki.
To abu ya yi kyau.
Kana ji? Amina, na san ki da tsinannen taurin kai. Saura ki mana bakin ciki. Dan nan shine hanyar arzikinmu. Mun kawo ki ne ki dinga karɓa mana. Ba ki mana bakin ciki ba. Wallahi in kika bari Alhaji Zanne ya sake ki, to ba ke ba komawa gidana. Ƙauyen ma ba za ki koma ba. Ki lallaɓa, ki bi Alhaji Zanne sau da ƙafa. Ki mishi biyayya, Amina. Amina, gwanda ma ki koyi son Alhaji Zanna don zama ya zamo miki dole. Munafuka. Ni na tafi.
Bakin aure. Ha, bakin aure.
Ah, Abdul.
Hakin fito zaki tafi?
Wallahi na fito zan wuce.
To ni babu abin da zan ce da irin wannan karamci da aka yi. Na gode.
A ba komai Alhaji, an yi wa kai ne. Eh, amma dai ka dinga haƙuri, sai ka haɗa da haƙuri, ka san ƙaramin yarinya.
Babu komai a cikin a ƙaramar yarinya aka ɗauka aka bani, kuma karamci kika ɗauko ta da kanki kika kawo min ita, ai babu abin da ya wuce wannan.
Alhaji, ai ta cancanta ne. Ta kai a yi maka haka.
Godiya nake. Na gode.
To bari in je ni.
Yau to Adima a sa ta a mota. Eh. Haba a masu tango. Mai haka fa, yau ranar farin ciki ne. Me kuma na kuka? Kar fa ki manta. Duk faɗin duniyan nan baki da masoyi kamar ni. A masu tango. Ba ni da wacce nake burin mallaka a matsayin mata kamar irinki. Don haka ki kwantar da hankalinki ya ke abin alfahari na. Ko shakka babu, na miki alkawarin za ki ji daɗin zama da ni. Kuma ko kaɗan na san ba za ki kuka da ni ba ya abin alfahari na.
Ina son ka sani Alhaji Zanna, ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba har abada, ba zan taɓa son ka ba har abada. Ka ajiye wannan maganan da nake faɗa ma a cikin wannan lalataccen zuciyar taka.
Amina, ai aikin gama ya gama. Don tsakanina da ke babu saki. Kuma ko a mafarki ba zan taɓa jin na sake ki ba. Don haka na sani a hankali za ki fara sona ya abin alfahari na.
Alhaji dan Allah, dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai haƙuri ka sauwaƙe mu. Na maka alƙawari zan biya ka duk abin da ka kashe a kaina tun daga farkon jiya na har yanzu. Domin na san tsohon mijina yana nan yana jira na, kuma ko shakka babu zai biya ka. Saboda yana matuƙar ƙaunata kuma ni ma ina matuƙar ƙaunar shi a raina.
Ai kin riga da kin makara ya ke amaryata. Adam, ka san an samu karuwa a gidan nan. An kawo min amarya jiya.
Ina da labari. An faɗa min.
To ina so duk ɗawainiyarta kai za ka ɗauka, shiganta da fitanta da duk wani abu da za ta yi.
Ba damuwa.
Kana iya tafiya. Amarsu tango, ya aka yi? Amina, ki buɗe mun ƙofa. Mijinki ne fa.
Ba na buƙatan ganin fuskanka, ka kama hanya ka tafi. Dama wannan baƙin auren da ka sa aka ɗaura kayi ne kawai don cika burinka. Ka kama hanya ka tafi, ba na son ganinka. Kuma wallahi ba zan taɓa son ka ba har abada.
Amina, so yake kwana waje ne?
Ka dai ji da shi, idan na daina baka ansa, ai za ka kama hanya ka tafi. Aikin banza.
Amina!
Salamu alaikum.
Sunana Arabi Abubakar Ibrahim, shugaban kamfanin Zakiru na Allah, wanda mun ɗauki tsawon lokaci muna gudanar da adashe na littafi wanda muke mu'amala da mutane, kowa na jin daɗi yana yabawa.
To hakan ya sa ya zama na aikin ya ƙara min yawa, kuma da wasu ayyuka da nake bayan wannan hidima na adashin, sai muka mai da abin tsari na zamani wanda muka mai da application. Za a yi wa mutum zai yi deposit, zai receiving alert a lambar shi na waya, saɓanin da da muke rubutu a littafi. So sai ya zama na mun ɗauki ma'aikata wanda suna zuwa gurare da yawa fiye da inda da ni nake zagawa ni kaɗai. To shine mutane suke ta tambayar mu wani hanyoyi za a bi su ma su shiga, sai muka ce to bari mu fidda tsarin da za mu yi maraba da mutane cikin wannan harka tamu, wanda duk wanda za mu je ɓangaren sa da ya zama da ba inda muke da wakili ba, to za mu ɗauki inda yake nema a je ɗin, sai mu ga ya yanayin girman guri da mu'amalan gurin, sai mu nemi ma'aikaci a wurin wanda za mu ɗauke shi, mu ba shi kayan aiki, mu koya mai aiki, ya ci gaba da aiki da mu a wannan guri. Kamar yadda yanzu an yi nisa a cikin nan cikin garin Bauchi, a Muda Lawal da Central Market da Wunti. So muna so mu ƙara faɗaɗa shi ya zama ya fara fita wajen gari. Duk irin hada-hadan da mutane suke za su iya gayyatan mu, sai mu je mu duba gurin, sai mu ɗauki wakili a cikinsu, sai mu saka shi jagorancin wannan ɓangaren. Kamar yadda mun fara kai wakilci nan cikin garin Jos, ga kuma yau Allah ya sa wani ya yi yunƙurin a kai Abuja, kuma dama target ɗinmu muna so mu kai wakilci kowane gari a Najeriya cikin jihohi 37 ɗin nan, tattare da cewa dama duk inda muka je a inda a garin za mu ɗauki wakili, mu koya mai aiki, mu gwada mai yadda za a yi, mu ba shi kayan aiki kuma ya ci gaba da aiki. Muna monitoring ɗin shi a kullum, yana ba da report. Masu buƙatar mu'amala da mu ko wanda za mu rinƙa musu ayyuka, wanda za mu ba su services na wannan adashe na zamani, za su iya kiran mu a wannan lambar waya kamar haka.
Amin wa alaikum salam.
Na'am Daddy, lafiya na ji ana ta bubbuga ƙofa.
Wallahi amarya ce bata buɗe min ƙofa ba. To wataƙila ta shiga ko bayan gida ko kuma tana sallah saboda sha'anin gajiyan biki.
Ayya Allah sarki Daddy, na yi farin ciki sosai da sosai. Ubangijin Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Zan so ko in ganta.
A ba damuwa, ki bari da safe za ku haɗa yi.
To shikenan Daddy, dama na gaji. Bari in shiga ciki kawai na huta. Adams. Ina?
Ah, ranki shi daɗe. Sannu da zuwa.
Ina ka shiga nake ta neman ka?
Kawai na ɗan zagaya ne, na zo na ɗan zauna nan wurin don ɗan huta. Kin san ni ba abun da nake so a rayuwa na in ga na zauna ni kaɗai na ɗan hutu kawai.
To ka san me? Na zo in tuna maka akan cewa ban manta wannan alƙawarin da ka min ba.
Wani alƙawari kenan?
Alƙawarin da ka ce za ka bani labarin rayuwanka, abin da ya sa ka zama haka, so silent.
Ok, an yi haka, an yi haka, an yi haka.
Amma ka san me? Ba a nan nake son ka bani labari ba. Akwai wani guri mai mahimmanci da na tanadar wanda kaf garin nan gurin kaɗai nake zuwa in je in shaƙata. So in ka kalli gurin kai ma sai ka ji daɗin gurin.
To shikenan, ba damuwa ai. Za mu je.
Mu je.
Mu je kenan?
Eh, mu je.
To shikenan. Wannan wurin ya min kyau sosai.
Allah ko?
Ya min kyau sosai sosai gaskiya.
Ai tun ina ƙarama nake yawan zuwa nan saboda mahaifiyata tana kawo ni nan kafin ta rasu.
Allah sarki. Allah ya jikanta. Allah ya sa ta huta. Allah ya gafarta mata.
Hello mai gida. Eh, Maryam ce na ganta da Adam.
Demba, a na ka ganta?
A wajen wani shaƙatawa yanzu haka. Eh, na ga tana farin ciki tana annashawa dai suna magana ya bi haka. Oke mai gida. An gama oga.
Ok. Shikenan.
Kuma ranki shi daɗe, gaskiya na gode da kulawan da kike bani. Gaskiya na gode sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Haba. Kar ka damu, ai we are friends. Amma kai ne har yanzu na ga baka sake da ni ba, ko kana jin tsoro na saboda ni 'yar sanda ce?
Tsoro kuma? Ba wani tsoron da zan ji. Ai mai laifi shi ke tsoron ɗan sanda ko?
To ai na ga in kana cikin damuwa na zo na tambaye ka ka ce min a'a saboda na damu da al'amuranka, kai kuma baka damu ba. So ni na ma yi alƙawari daga yau baran ƙara tambayan ka ba in baka faɗa min ba.
Don Allah da yau ɗin nan na miki alƙawari duk abun da kika tambaye ni zan baki ansa in dai har na san da ansa.
Akwai wani hoton da na kalla kake yawan kallo kuma kake shiga damuwa da sake-sake. Hoton wace ce wancan?
Hoton matata ce.
Mata? Dama kana da mata ne?
Ina da mata amma yanzu ba mu tare don na sake ta.
Ba kwa tare kuma kake yawan kallon hotonta kake shiga damuwa. Bayan kuma ka san Allah ya hana saki duk da ya halatta.
Eh to, a lokacin da muka yi aure ya kasance ba mu son juna tsakanina da ita. Amma iyayenmu suka dage har aka yi wannan auren. Daga baya a lokacin da na ji kuma ina son ta sosai, a lokacin sai aka samu matsala har maganar saki ya zo.
Hello, Daddy?
Hello, Maryam, kina ina ne?
Nan na ɗan fita ne.
To maza maza duk abin da kike ki bari ki zo gidan, na san ganin ki yanzu yanzu. Ko baki ji abin da na faɗa miki ba ne?
Daddy? Gani nan zuwa. Dadi ne ya kira ni akan duk inda nake. In zo yanzu in same shi. Tashi mu je.
A gaskiya ina ga sai dai an jima in dawo gidan zan same ki, don yanzu gaskiya wannan wurin ya min daɗi sosai, ina jin daɗin wannan wurin gaskiya. Zan zo in same ki kawai an jima.
Ok, to shikenan. In ka dawo ma ƙarasa magana. Sai ka dawo.
Ke, daga ina kike?
Daddy.
Ke Maryam, idan kina tunanin zaki soyayya da Adam ne, Tun wuri ki ce daga cikin wannan rarraunar zuciyar taki. Domin na riga na miki miji tun kina shekara 'yar 13 da aihuwa.
Daddy, miji?
Ko ban kai ne nawa ASP Maryam auren dole ba ne. Ban kai ba ne? Kwarai kuwa.
Something must be wrong somewhere. Yes.